Mu tana magana akan ribatar lokuta cikin Ramadan, mutane su yi amfani da lokutan da suke da shi domin lokaci yana ƙara ƙurewa. Huɗubar ta fara da godiya ga Allah wanda ya sanya azumi ya zamanto garkuwa kuma ya zamanto sababi mai sadar da mutum zuwa ga aljanna. Godiya ta tabbata ga Allah a bisa kyautatawarsa, godiya ta tabbata ga Allah a bisa godiya da ni'ima da ya yi, godiya ta tabbata ga Allah a bisa mawafaƙarsa da kuma baiwarsa da ya yi. Na shaidawa babu abin bauta da gaskiya sai Allah guda ɗaya, wanda yake domin girmama sha'aninsa shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Na muna shaidawa lalle Annabi Muhammad bawansa ne kuma manzansa ne, wanda yake kira ko ya kira zuwa ga yardar Allah Tabaraka wa ta'ala. Tsira da aminci su tabbata ga wannan manzo tare da alayensa da sahabbansa da ƴan uwansa tare da amintarwa gaba ɗaya. Bayan haka, ya ku bayan Allah, ku ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, ku ji tsoronsa domin tsoronsa shine mafificin guzuri kuma shine mafi kyakkyawan ƙarshe a wajen makoma. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya kirayi masu imani na cewa ya ku masu imani, ji tsoron Allah matuƙar jin tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, kada ku mutu sai kuna masu miƙa wuya zuwa ga shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Malalle ku sani cewa ita duniya wata alewa ce mai zaƙi kuma mai ɗaci, tana kuma da daɗin gani da kuma biyayya ga wanda mutane suke mata da sha'awa. Ni'ima ce ba dan tana gushewa ba, da za ta zamanto dawwammamin ni'ima, amma ta gushewar ta matsala ce. Sannan kuma abu ne abun godiya ita wannan duniya ba dan dai Allah yana rasar da mutane a cikin ta ba, wadatuwa ce ba dan dai cewa ƙarshen ta ƙarewa take yi ba, matabbaciya ce in banda cewa Allah ya sanya mata gushewa. Sannan wato duk wanda yake zaune a cikin ta wata rana za ka samu baya nan. Halayya suna jujjuyawa a cikin ta iri daban-daban, daga lafiya zuwa rashin lafiya, daga samu zuwa rashin samu, daga ciwo zuwa ga cuta, daga rayuwa zuwa mutuwa. Kuma kowane bawa za a tambaye shi irin abin da ya gabatar a cikinta. Duk wanda ya rataye ransa da wannan rayuwa ta duniya ya ba ta muhimmanci, to ba zai kuɓuta ba, yana cikin wahala ko da yaushe da kuka. Yana kuma da wani irin buri wanda burin ba zai iya kaiwa ƙarshensa ba. Yana da wani kwaɗayi wanda ba a kaiwa ƙarshensa, ita ce duniya idan ka sa ta a gaba. Rayukan kwanakinta tafiya suke a cikin asara idan ba a mai da hankali ba, sai su afkar da kai cikin wani kwari wanda ba za ka iya fitowa ba. Watanninta kuwa suna bibiya ne da abubuwa na mamaki, ko dai ya zamanto abubuwan mamaki na mutuwa ko abubuwa na rashin lafiya ko wasu abubuwa na daban. Duniya dukkanta malamai Allah ya ce kaɗan ce ita, babu abin da ya rage a cikin ta sai ɗan kaɗan a yadda kake rayuwa a yanzu, abin da ya rage ma ɗan kaɗan ne. Fitintunu ne masu kewaye ɗan adam suna ziyartarsa a cikin wannan duniya, ƙananan su da kuma manyan su. Mutane suna jujjuyawa a cikin wannan duniya suna rayuwa, muminansu da kafiransu, sa'annan masu tsoron Allah da kuma fajiransu, da waɗanda suka tsira akan ayyuka nagartattu da kuma waɗanda suka zamanto taɓaɓɓu akan munanan ayyuka da suke aikatawa, da wanda ya kuɓuta daga laifi da kuma wanda yake zuwa aikata laifi, haka dai ake ta rayuwa. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake cewa duk wanda ya riko da ni, to babu shakka wannan ya shirya zuwa ga hanya wacce take madaidaiciya. Ya ku musulmai, wata na cin riba ya iso muku, ya kuma ziyarce ku, wata ne mai ƙanshin lada, mai ƙanshin ayyukan alheri, wanda yake raba abubuwa na alheri da yawa. Falalarsa a zahiri take a bayyane, alhairansa suke Allah ya tara su ya ajiye, da haka ku nuna ma Allah matuƙar ƙoƙarin ku ta wajen yin aiki na gari, domin wanda ya aikata aiki ya himmantu, to babu shakka ya rabauta. Da kyakkyawar niyyarka Allah Tabaraka wa ta'ala ke sakin kama waɗanda suka zamanto sun kyawata kyakkyawan aiki. Kuma lallai a sani, ku sani dukkan wanda ya zamanto kasalarsa ta dawwama, kullum a kasance yake baya iya aiki, to burinsa ya taɓe, kuma watsewarsa ta tabbata a cikin wannan watan Ramadan domin bai aikata komai ba. Aisha matar manzon Allah tana cewa manzon Allah ya kasance yana ƙoƙari a cikin Ramadan kusan irin ƙoƙarin da baya yin sa a sauran watanni, ma'ana yana yawaita aiki. Ya ku musulmai, babu shakka wata na karɓa ya zo muku wanda ake karɓan ku, wata na ‘yantawa ya zo muku wanda ake ‘yanta ku daga barin wuta, wata na kyauta ya zo muku, wata na samun darajoji ya zo muku. Ya hasarar wanda ya kasance bacci kawai yake ta sheƙawa, ya tsare kansa daga falalar Ubangiji. Hadisin Anas ya tabbatar da manzo Allah yana cewa a cikin hadisul qudusi, Allah yana cewa Idan bawa ya kusance ni zuwa ga taƙi, ni kuma zan kusance shi zuwa ga zira'i. Idan bawa ya kusance ni daga zira'i, ni kuma zan kusance shi daga wato taku. Idan kuma bawa ya kusance ni yana tafiya, to ni zan zo masa ina mai gaggawa. Da ku musulmai, wannan lokaci ne na karɓa, iskar karɓan aiki ta kaɗa. Wannan tafiya tafiya ce ta samar da alheri, wanda ruwan alheri kuma zai rinka zubowa akan al'umma. Wannan ƙofa ce buɗaɗɗiya ga mutumin da yake son ya shiga, ya shige cikin rahamar Allah. Wannan shaiɗanin an ɗaure shi, mai kira yana kira, yana cewa ya mai neman alheri ci gaba, ya wanda yake aikata aikin sharri ka takaita. Abin da ke kan Allah shine yanta mutane daga barin wutar jahannama, wannan kuma a cikin kowane irin dare. Ya ku musulmai, wannan zamani ne na komawa zuwa ga Allah, wannan zamani ne na yin wanka da ruwan rahama mai sanyi da kuma shan rahamar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Rahama ce daga Allah mai bayaswa mai karamci. Ku yi gaggawa zuwa ga tuba, ku yi gaggawa zuwa ga aikata waɗannan ayyuka. Da yawa muna ta cewa wata yayi kusa na Ramadan, gashi nan ya shigo har ya kuma rabi. Yana cewa da yawa daga cikin waɗanda suke kusa da mu mun rasa su, da yawa daga wanda yake mabuwayi yau ya zamanto mun binne shi, da yawa wanda ya zamanto mai mulki da ya bar wannan duniya, da yawa masoyi wanda ya zamanto da yawa ya kwanta, ya wanda yake shagaltuwa da aikin zunubi. Ka sani wannan wata din zai wuce kuma zai barka da kayan zunubi idan har baka kyautata tuba zuwa ga Allah ba. Ya wanda yake sammako akan kurakurai, kullum yana aikata ayyukan zunubai cikin wannan wata, ka tuba. Madalla da waɗanda suka wanke zunubansu da dattin zunubansu a cikin wannan wata da ruwa na rahamar Ubangiji tabaraka wa ta'ala, sannan suka koma suka tuba daga barin ayyukan kurakuransu. Ya wanda ya gangarar da kansa cikin kwari ko kuma cikin layi na halaka, ya sanya ta ta zamanto a bakin rabin wuta, abin da ya rage kawai ya mutu zai fada, ka tuba zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala. Nawa ne a cikin takardar aikinka na littafin ka kurakurai da ka aikata? Da yawa daga cikin ayyukanka kurakurai ne. Ya wanda ya tozartar da wajibi cikin wannan wata, ya tozartar da farillar da Allah ya ɗora masa cikin wannan wata, ya warware alƙawura da yawa da aka kulla da shi a cikin wannan wata warwarewa. Ya wanda ya zo ma'aikata haramun a bayyane a fili a cikin wannan wata bai jin kunyar Ubangiji, ka gaggauta tuba zuwa ga Allah. Matuƙar dai kana lokacin da ake saurara maka kafin lokacin da Allah zai riskar da kai cikin mamata. Lalle ka riskar da kanka ko kuma ka riskar ma kanka cikin abin da ya tsere maka na ayyukan alheri wanda baka aikata ba a baya. Ka yi ƙoƙari da sauran lokaci da ya ƙare da ya rage ka riskar da lokuta, ka riskar da ayyuka nagartattu, ka tuba daga aikin zunubi da kuma ɗaukan nauyin da ba za ka iya ɗaukansa ba a ranar tashin alƙiyama, a lokacin da za ka bayyanar da nadama, kuma a lokacin babu tuba, babu karɓan tuba. Ka sani Allah Tabaraka wa ta'ala ya shimfiɗa hannunsa da daddare wato domin ya karɓi tuban waɗanda suka aikata mummunan aiki da rana. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya shimfiɗa hannunsa da rana domin ya karɓi tuban waɗanda suka yi mummunan aiki cikin dare. Ya wanda ya zamanto bawa ga aikin zunubi, kullum bautar zunubi yake ta yi. Wannan watan ana ‘yantar da mutane ne, ana ‘yantar da bayi ne, ana ‘yantar da bayin Allah, ana yafe musu zunubansu. Ka yi ƙoƙari ka yi amfani da wannan dama ka tuba zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, ka ji tsoron wucewan wannan wata ɗin baka samu gafara ba. Kada ka zamanto cikin waɗanda suka ƙi karɓar rahamar Ubangiji, suka karɓi zunubi daga shaiɗan suke aikata munanan ayyuka har Ramadan ya wuce ba a gafarta musu ba. Ya ku musulmai, ku ji tsoron abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya tanada na azaba akan waɗanda suka saba masa. Ku tuna wannan da kuma fasadin masu fasadi da batar masu bata da shiryar da shiri wato wasu shirye-shirye na bata da kuma halartar abubuwa na fina-finai da ayyukan batsa. Ku ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala cikin afkar da kanku a cikin irin wannan mummunan hali a cikin wannan wata mai alfarma. Mutane ne waɗanda suka nutse cikin wasa, ba su damuwa da zargin mai zargi, ba su wato sun amince da azabar Ubangiji, suna aikata munanan laifuka, ba sa kiyaye rahamar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Mujrimai ne waɗanda suke ba sa kiyaye fitrar da Allah ya halicce su cikin wannan wata, suna zinace-zinace har a cikin wannan wata, suna aikata munanan ayyuka, suna azumi ba shi da wani amfani a wajensu, suna ƙetare dokokin Allah, suna zalunci. Ku ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala masu irin wannan hali. Ya ku waɗanda suka shayar da matasa gubar wato shaye-shaye, ku ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, ku kauce daga irin waɗannan. Babu abin da wannan abin zai ƙara muku sai dai halaka da kuma bacewa akan hanya da kuma halakar da ku da rushewar al'umma gaba ɗaya. Wannan daɗi da kuke ji zai dawo ya zamanto azaba. Ya wanda ya damma kansa mummunar makoma, ya wanda ya yadda zai rinka aikata mummunan ayyuka cikin wannan azumi, ya wanda ya amince zai yi fasikanci da fajirci, Za ka ɗauki nauyi mummuna a gobe kiyama. Ya wanda yake sake idanunsa yana kallon haram ta hanyar kallon mata ko kuma ta hanyar kallon fina-finai ko ta hanyar kallon batsa ko wasu abubuwa, ka sani wannan watan ya zo ne domin a gafartawa mutane ba domin su aikata aikin zunubai ba. Ka ji tsoro, ka ji tsoro, ka ji tsoro matuƙa wajen keta dokokin Allah, wajen daudantar da kanka da sa mata dattin zunubi da kuma tauye ma kanka girman daraja wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ke bayaswa. Ka tuna faɗin manzon Allah da ya ce, wanda Allah yake cewa duk wanda bai bar maganar ƙarya ba da kiran ƙarya da munanan ayyuka, to Allah bai da buƙata wajen ya bar abincinsa ko kuma ya bar abin shansa. Madalla da mutumin da ya bar sha'awarsa ya bi Allah. Madalla da wanda ya halarto da zuciyarsa wajen wani alƙawari da Allah ya masa a ɓoye, shine shigewa cikin gidan aljanna a cikin wannan wata, ba tare da cewa ya ga gidan aljanna din ba, amma duk da haka ya gaskata Allah Tabaraka wa ta'ala. Qur'ani yana cewa waɗanda suka zo da gaskiya kuma aka gaskata su, waɗannan su ne masu tsoron Allah. Ubangiji yana cewa suna da dukkan abin da suke so nan ga Ubangijinsu, wannan shine sakamako na waɗanda suka zamanto masu kyautatawa. Allah ya ce domin in kankare musu munanan ayyuka, domin in kankare musu munanan ayyuka kuma in sakanka musu da mafi kyawun abin da suka zamanto suna aikatawa. Ya ku musulmai, babu shakka abin da ya kamata mutum ya ƙare lokutansa a cikin wannan wata, ya juyar da dukkan sa'o'insa na rayuwa, shine ya shiga makarantar Alkur'ani, ya yi lura da ayoyi da Allah ke karantawa, ya yi lura da wa'azuzzuka da suke fitowa a cikin waɗannan ayoyi, domin Jibril ya kasance yana gamuwa da Annabi a cikin kowane dare yana masa darasin Alkur'ani. Kuma Alkur'ani waraka ce ga abin da ke cikin zuciyarka, kissoshi ne waɗanda suke a bayyane, wa'azi ne masu wa'azantarwa da kuma tsawatarwa, dalilai ne waɗanda suke nuna tauhidin Allah da ɗayanta Allah. Shi Alkur'ani shi ne rayuwa, wanda duk ya riƙe shi zai samu rayuwa ta har abada. Domin in babu rai, ai jiki ma ya lalace. Saboda haka Alkur'ani shi ne rai a cikin zuciya. Ku fuskanci Alkur'ani kuma ku san sanin abubuwan da yasa aka saukar muku da Alkur'ani. Ku yi muraji'ar littafin Allah da tafsirai da sauraron waɗanda suke masu karantawa. Sa'annan kada ku zamanto kun gamsar da kanku daga barin sauraron Alkur'ani, ku zamanto kullum kuna tare da Alkur'ani. Ku hukuntar da Alkur'ani a cikin rayuwar ku, karama ko babba. Wannan mutumin da duk ya zamanto mai arziki shine wanda ya juyar da muhimmancin al'amuransa da niyyarsa zuwa ga Alkur'ani, da tunaninsa da komai da niyyarsa da sauran aiki. Ubangiji yana cewa wata Ramadan wadda muka saukar da Alkur'ani a cikinsa shiriya ce ga mutane, kuma bayani ne da hujjoji a bayyane da kuma rarrabewa a tsakanin ƙarya da kuma abin da ya shafi gaskiya. Ya ku musulmai, babu shakka watan ciyaswa ya zo muku, watan kyauta ya zo muku, watan tausayi ya zo muku. Ku ciyar da waɗanda ba su da shi kuma ku ba ma waɗanda suke da buƙata. Da Allah ya ce mafificiyar sadaka ita ce sadakar da aka yi ta cikin watan Ramadan. Manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama ya kasance mafi kyautar mutane ne, kuma sannan idan Ramadan ya kama ya fi kowa kyauta a lokacin da Jibril yake gamuwa da shi, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Ya ku musulmai, wannan lokaci ne na bauta ma Allah, kuma lokuta ne 'yan ƙididdigaggu wanda kwanukan ƙarewa suke yi. Makomar waɗannan kwanaki shine gushewa za su yi, daga ƙarshe za su tsere ma dukkan mutane. Don haka kada ka taƙaita a cikin aikata aikin alheri, ka yi aiki mai yawa a cikin wannan lokaci, kuma ka tsaya da dukkan wasu ibadu wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗora maka, da wajibai da ya shar'anta a kanka, da sunnoni da aka ruwaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da ladubba waɗanda aka hore ka da ka kiyaye su. Ya kai mutum musulmi, ka kasance a faɗake da tambaya akan abin da duk ya rikitar maka cikin wannan azumi, domin kada ka zamanto kana yin azumin cikin jahilci. Tambaya za ta buɗe maka dukkan abin da ya ruhu. Wanda duk ya aikata aiki ba tare da ilimi ba, to ya sani aikinsa komamme ne kuma ba za a karɓa ba. Ya ku musulmai, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye Allah kuma ku kiyaye Allah, kada ku saba ma Allah, ku yi ma Allah din da'a, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah kuma ku kasance tare da masu gaskiya. Ya ku musulmai, yana daga cikin abin bakin ciki da takaici da damuwa da bacin rai wanda yake bayyanuwa kuma abin ki ne a cikin shari'ar Allah da wata al'ada mummuna, ta yadda kuma irin wannan al'adar ta kasance a cikin sahun musulmai. Duk inda ka samu musulmai da dama, da yawa daga cikin su zaka same su. Irin wannan mummunar ɗabi'a ita ce almubazzaranci da ake a cikin cin abinci da kuma abin sha a cikin wannan wata na Ramadan. Wasu mutane suna ƙaro abinci sama da buƙatar su, su ta zubarwa, ba a ci, ba a ba wasu mutane ana zubarwa, sannan da yawaitawa daga cikin wato abin da ya wuce buƙatar su, saboda mawadata ne. A gefe guda kuma ga matalauta suna nan da yunwa. Wannan yana daga cikin sharri wadda mutane suke ɗauka ma kansu suke aikatawa. Ga mutum kalar kalar abinci kala kala ba za a iya cinyewa ba, cikinsa kaɗai ba zai iya ɗauka ba.
Idan ya cika cikinsa kuma ya gadar ma kansa ne da rashin lafiya, mai ɓarnatarwa ne ga fahimtarsa, domin ƙoshi yana ɓata fahimta kuma yana rage basira, sannan ɓarna ce kuma sharri ne. Gefe guda za ka samu cewa irin waɗannan abinci ana ɗauke su zuwa ga wato matattarar shara, sai a zubar da su saboda babu an dafa ba wanda zai ci. Wannan abun baƙin ciki ne, abun takaici ne. A gefe guda a lokacin akwai wasu hantoci, ko za a ce zukatan wasu mutane manyunwata, wasu family suna da buƙatar abinci, ba su da ma abin da za su ci, amma a gefe guda ga wani ya tattara kuma yana ta zubarwa a madadin ya ciyar da waɗanda suke miskinai. Wannan abun baƙin ciki ne kuma mummunar ɗabi'a ce wanda galibi mawadata suna shiga cikin irin wannan hali. Ku ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Ba da haka ake gode ni'imar Allah ba, ba kuma da haka ake tunkuɗe azabar Allah akan mutane ba. Ubangiji ya ce kada ka yi barna, domin ni bana son mabarnata masu albazzaranci. Allah ya sake cewa kada ka yi tabziri wato kada ku yi almubazzaranci, domin lalle almubazzarai su ƴan uwan shaiɗan ne, shaiɗan kuma ya kasance ga ubangijinsa mai kafircewa ne. Dan haka ku taƙaita abincin ku, kada ya zamanto kuna yin oba na abinci, domin shi tsagaita abinci abun yabo ne a gurin shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Ku ciyar da abinci ta hanyar adalci, kada ku yi wato barna a cikinta. Babu alheri cikin barna, sannan barna ba ta cikin alheri. Qur'ani ya ce kada ka sanya hannunka ya zamanto na dadde a wuyanka baka iya ciyar da kowa, amma kuma kada ka ɗebi dukkan abin da yake hannunka ka ba wa mutane, domin za ka zamanto kai ma abin zargi ne nan gaba. Ya ku musulmai, ku sani a cikin wannan lokaci dukkan wani mai azumi yana da wata addu'a cikin dare da wuni wadda ake amsa masa, kuma ana buɗe ƙofar amsa wannan addu'a din kamar yadda hadisin Abi Sa'id al-Khudri ya zo. Manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama yana cewa kowane musulmi a dukkan wuni da kwana yana da addu'ar da Allah ke amsa masa cikin wannan wata. Sannan Amr ibn al-As ya rawaito hadisi yana cewa manzon Allah ya ce lalle mai azumi yana da wata addu'a a lokacin buɗe baki ba a mayar da ita. Yi wa manzon Allah salati sallallahu alaihi wa sallama. Allah ka yi wa manzon ka tsira da aminci wato da albarka tare da alayensa da sahabbansa da dukkan waɗanda suka bi su har zuwa ranar sakamako. Allah ka buwayar da musulunci da musulmai. Allah ka karɓa mana azumin mu, Allah ka karɓa mana tsayuwar mu, Allah ka karɓa mana ruku'an mu, Allah ka karɓa mana sujjadar da muke yi, Allah ka karɓa mana sallolin mu, Allah ka karɓi tsayuwar mu, Allah ka amsa addu'ar mu, ka sanya mu cikin mutanen aljanna. Allah muna roƙonka ka haɗa kalmar mu akan gaskiya ya Allah. Muna roƙonka ka nesantar da ƙasar mu daga saɓani da kuma wato abin nan ayyukan sabo. Ya Allah mai juyar da zukata, muna roƙonka ka tabbatar da zukatan mu akan addinin ka ya Allah, da kuma yi maka da'a ya mafi tausayi masu tausayi. Ya Allah muna roƙonka aminci da zaman lafiya a cikin wannan jiha ta Gombe musamman da kuma Najeriya gaba ɗaya. Ya Allah muna roƙonka ka dawwamar da aminci a Najeriya, ka dawwamar da buwaya da ɗaukaka da aminci a cikin wannan ƙasa ya Allah. Ya Allah muna roƙonka da ka shuka zaman lafiya da hutu a cikin wannan ƙasa ya Ubangijin talikai. Allah muna roƙonka ka kiyaye garuruwan mu daga wasan masu wasa, daga kaidin masu makirci, daga shishigin masu shishigi, daga ƙetare iyakar masu ƙetare iyaka. Allah ka yi ma shugabanninmu mawafaka cikin al'amura, ka yi riko da kwakwalen su zuwa ga alheri da kyautatuwar gari ya Allah. Ya Allah muna roƙonka da ka azurta su da abokan aiki waɗanda za su taimake su akan yin adalci da alheri da kyautatuwar ƙasa a cikin garuruwa. Allah muna roƙonka ka tsare su daga munanan abokai da kuma munanan abokan zama da wazirai waɗanda suke munana waɗanda ba su taimakon su akan gaskiya ya Ubangijin talikai. Allah kai mana muwafaka cikin abin da kai kake so ka kuma yarda da shi ya Ubangijin talikai. Allah ka karɓi wannan addu'a domin kai mai ji ne kuma masani ya Allah. Ubangiji ka karɓi tuban mu domin kai ne mai yawan karɓar tuba ya Allah mai tausayi. Ubangiji ka ba mu rabo mai kyau a wannan duniya ka kuma ba mu rabo mai kyau a lahira, ka tseratar da mu daga azabar wuta. Allah muna roƙonka ka warkar da marasa lafiyar mu ka kuma bawa mamatan mu rahama. Allah muna roƙonka ka warkar da marasa lafiyar mu, Allah kuma kai rahama ga mamatan mu. Allah muna roƙonka ka warkar da marasa lafiyar mu, kai rahama ga waɗanda suke mamatan mu. Allah ka ba mu rabo mai kyau a duniya, ka ba mu rabo mai kyau a lahira, ka kuma tseratar da mu daga azabar wuta. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Qumu ila salatikum wa sawwu sufufakum yarhamukumullahu wa iyyakum.